Yan bid'a gaba ɗayan su suna faɗa da dukkan wanda ya ce shi so yake yabi sunna, ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so in bi, to duk dan bid'a na jin haushin sa, duk dan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna din. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a din, su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba a haɗe yake ba, saboda bid'a ba ta iya haɗa kan mutane, sai dai ta raba su. Idan ka ɗauki bid'a a matsayinta na bid'a, ita ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu ɗansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba, duk da cewa tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce a cikin rubuce-rubuce na littattafai ana karantawa, ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Bid'a ta haifar da khawarijanci, bid'a ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci, bid'a ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kaɗai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har zuwa tashin kiyama, domin a cikin sufaye akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza. Ɗariƙun nan in ka ce ku zo ku haɗe ku duka ku yadda da wali ɗaya, ba za su yadda ba, don kowa na ɗaukan waliyinsa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya akan ka haɗa kansu, ba za ka iya haɗa kansu ba, sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya haɗa, ya bi ya haɗa kan larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sannan za ka haɗa kan mutane. Amma ka ce a zo a haɗa kai da sauransu, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, wata sai mu kowane malami zai karanta ta akan mimbari, amma in an zo aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da komai ya ba alqur'ani da hadisi, ba zai iya ba, yana da wahala, sai wanda Allah ya wa gamdakatar.